ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yammaci na wannan rana ta Talata, 11 ga watan 10, 2022, 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444, mun haɗu a wannan makaranta ta School of Nursing da ke nan Madobi Chapter a cikin garin Kano domin gabatar da wannan topic da Amir ya gabatar mai taken aikin jinya a mahanga ta addinin Musulunci. To, kafin mu shiga, zan gaya muku wasu abubuwa guda uku, kowa ya riƙe su, ya yi tafiya da su a cikin rayuwarsa ta ba ma iya ta kawai wannan fannin da kuke karantawa ba, ta rayuwar gaba ɗaya. Abin shine, duk abin da kake yi, ka so abin da kake yi, ka inganta abin da kake yi, ka nemi aljanna da abin da kake yi. Kuma mai ta ji. Shi ne.
Ga masu wani taliki ne aka ce ka gina aljanna da abin da
To, na farko, wannan aikin da ko zuwan ku makaranta ku karanta wannan fanni na jinya, shin kowa shi yake son ya yi wannan zaɓin kansa ne da sha'awarsa da kuma sanya ba da gudunmawa ta wannan fanni, ko ko iyayensa ne suka tilasta masa, ko ko larura ce, ko dole ce, ko rashin yanayi ne, ko kuma akwai abin da ka nema baka samu ba, ya zama wannan ɗin shi ya zama ba yadda za ka yi, shi kawai ka samu? Tambaya. Kowa shi ya zaɓi wannan fanni saboda mahimmancinsa da irin gudunmuwar da za ka bayar a ciki da buƙatar da al'umma take yi zuwa ga wannan fanni, haka ne? To, duk abin da ba ka so, wani ne ya tilasta ka ka yi. Duk abin da ba kai ka zaɓa ka yi da kanka ba, duk abin da kake ganin dole ce ta sa kake, ko larura ce, ko rashin aikin yi ne, ko rashin samun wani abu ne, ko maleji kake, bari ne maleji dai da wannan, ko ya zame min ba yadda zan yi. To, na farko, tun da baka son abin, ba za ka tsaya ka yi shi yadda ya kamata ba. Sannan na biyu, bayan ka so abin da kake yi, ka yadda abin nan son ranka ne, son zuciyarka ne, kuma gamsuwa kai, kuma yarda kai, kuma sanin mahimmancin abin kai yasa kake yi, to dole za ka tsaya kuma ka yi abu na biyu, shine ka inganta shi. A tsaya a yi karatu sosai, saboda mu'amala da mara lafiya mu'amala ce da take da hatsarin gaske. Idan baka inganta abin ba ta ɓangare guda uku: zurfafa iliminka a fannin da kake yi, ka tsaya ka gane karatun da ake maka sosai, ka fahimta sosai. Sannan na biyu, ka shigar da halayenka masu kyau a cikin aikin nan, domin hali ma ya fi tasiri wajen mu'amala da mara lafiya. Saboda ka sa hali mai kyau, ka inganta abin, sannan fa za ka iya samun aljanna ko ka shiga wuta ta hanyar aikinka. Za ka iya shiga aljanna da aikinka, kuma za ka iya shiga wuta da aikinka. Saboda ka nemi me? Ka nemi aljanna da wannan aikin da kake yi, ta hanyar neman albarka da godiyar jama'a da ke yarinya, Allah saka miki, kai yaro, Allah saka ma da alheri, kai amma fa na gode, Allah ya ma albarka, Allah ya ji kan iyayenka. Irin yadda kai mu'amala da patient, gwargwado yadda zai maka irin waɗannan addu'o'i. To kun ga kuma kana buƙatar wannan addu'o'in domin gina rayuwarka ta gaba.
Amma in ka zama halayenka ba su da kyau, to wani ma Allah isa zai ma, wani kuma tir zai yi da kai, wani zai Allah wadanka. Kamar yadda da yawa za mu ga wasu jami'an lafiya da suke aiki a asibitoci, wasu ana yaba musu, ana musu addu'a, ana sa musu albarka, wasu kuma za ka ji ana tir da su saboda yadda suke yi wa mutane mu'amala mara kyau da rashin nuna halaye masu kyau da ɗabi'o'i masu kyau da tausayi da lallashi da jan hankali, musamman a ɗakin haihuwa da wasu gurare. Mace za ta zo tana ihu kuma wata tana dariya, ko mara lafiya yana cikin damuwa sosai, kai ko babu alamar damuwa tare da kai. To kun ga wannan shine dalilin da yasa na gabatar muku da wannan abubuwa guda uku, don na san su ne za ka yi ta kallo lokacin da kake aiki. Ka so aikin da kake yi, ka inganta aikin da kake, kuma ka nemi shiga aljanna da shi, domin Allah ta'ala ya shigar da mutane aljanna da yawa ta cikin ayyukansu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labarin wani mutum da yake ba mutane bashi. Sai ran nan ya ce a je a bincika, duk wanda ba shi da halin biya ya yafe masa, domin shi ma ko Allah zai yafe masa. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku, ku rubuta shi cikin waɗanda na yafe musu. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana wata mata a cikin Banu Isra'ila wanda ma lalatacciyar mace ce, lalata take yi rayuwarta, amma ta yi aikin tausayi. Da ta zo tana buƙatar ruwa bata samu ba, ta ga wata rijiya babu guga, ta shiga cikin rijiyar, ta ɗebo ruwa ta sha, za ta tafi sai ta hango kare, ta hango kare yana yin haushi, yana buƙatar taimakon ruwa. Sai tausayi ya kama ta, ta koma cikin rijiyar, ta ɗebo ruwan, ta bawa karen. Sai Allah fa shakara laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce, na gode miki kuma na yi miki gafara. Nan ba karen aka duba ba, kare fa, tausayin da ke cikin zuciyar matan Allah ya duba. In har za ta ga cewa kare yana jin kishirwa, kuma tausayi ya kama ta na cewa ya kamata a taimaki karen nan, a ba shi ruwa ya sha, wannan tausayin Allah ya duba. Wacce za ta ba wa kare ruwa ya sha, kuna ga za ta wulaƙanta ɗan adam? Ba za ta wulaƙanta ɗan adam ba. To wannan tausayin Allah ya duba a ranta, sai ya ce ya gafarta mata duk zunubin da ta aikata, kuma sannan ya mata alkawarin shiga aljanna. Sannan wata mata kuma ta nuna rashin tausayi a kan mage, ta kama mage ta ɗaure ta, ta ƙi ta tafi ta batta, ba ci ba sha, ba ta sake ta ta tafi nema ba, kuma ba ta ci da ita ba ta sha da ita ba. Sakamakon haka har wannan mage ta mutu da yunwa da kishirwa. Rashin tausayin da ta nuna ya sa Allah ta'ala ya sa ta a wuta, saboda ba ta da imani. Yanzu don Allah kuna ga mutumin da zai yi wa mage rashin imani a saka shi a wuta, ina ga wanda ya nuna rashin imani akan mutum? Kun ga shine min babu aula. Kamar yadda waccan ta tausaya wa kare, sakamakon tausayinta ga kare Allah ya sa ta aljanna. Wannan kuma ta azabtar da mage har ta mutu da yunwa, sakamakon rashin imaninta ga mage Allah ta'ala ya sa ta a wuta. Wani mutum kuma yana tafiya sai ya ga wani abu akan hanya da mutane suke cin karo da shi, suna faɗuwa, suna tuntuɓe, suna faɗuwa. Sai ce, kai, wannan gurin ka daɗe kana zaluntar mutane, suna tuntuɓe, suna faɗuwa, suna jin rauni, ni ko yau sai na cire ka. Ya cire wannan abun. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce, ra'aytu rajula fil jannati yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, na ga mutumin a gidan aljanna yana shawagi, yana shiga ko ina aljanna, ba a yi masa iyaka ba, saboda ya ga wata bishiya ta fito akan hanya, mutane suna tuntube da ita suna faɗuwa, ya tsaya ya cire ta. Me yasa Allah ya bashi aljanna? Ku duba karanta aikin kuma ku duba girman aljanna. Allah ya duba zuciyar mutumin na mai tausayi ne. Shi fa ba shi ya ji tuntuɓan ba, a'a, tausaya wa jama'a yayi cewa idan na bar bishiyar nan jama'a za su ci gaba da cin karo da ita suna faɗuwa, don haka bari in cire ta. Ya cire ta, Allah ta'ala ya sa shi aljanna, saboda arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi Allah yana jin tausayinsu.
Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai Allah Ta'ala na sama da ku ya ji tausayin ku. Man la yarham la yurham. Wanda bai da tausayi, bai da jin kai, shi ma ba za a ji tausayinsa ba, ba za a ji kansa ba. Sana'ar harkar jinya, wacce da Larabci ake kiranta fannin tamrid ko fannin taulid, wato fannin jinya da kula da mara lafiya. Wannan sana'a ko wannan aiki ya fara tun shigowa ɗan adam duniya, domin kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa cewa tadawau ibadallah fa inna Allah lam yada'a da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahidan. Yace ya ku mutane, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, ku nemi magani. Babu wata cuta da Allah Ta'ala ya halitta sai da ya samar mata da magani. Sai ce arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Sai dai akwai wani ya sani, wani kuma bai sani ba. Kuma ya ce duk wanda ya shiga harkar lafiya ko harkar ba da magani ko jinya ba tare da ya ƙware ba, idan aka samu mutum ya mutu sakamakon sakacinsa, sai ya biya diya ta miliyan 100 da miliyan 14, ko ya biya raƙumi 100 ko saniya 200 ko rago 2,000 ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000 ko kuɗin Najeriya miliyan 100 da miliyan 14. Sakamakon sakaci da kai, an ce a bashi magani da safe, a bashi da yamma, sai ka tsallake yamman, kuma aka zo aka ce tsallake yamman ne ya jawo sakamakon mutuwarsa, to sai a je a kawo miliyan 110 kuma ya azumi 60. Saboda rashin kwarewa da rashin kulawa zai iya sa kai sakaci, ko ka ba mutum abin da ba shi ya kamata a bashi ba, ko ka bashi abin da ba shi yake buƙata ba, ko ka ƙi bashi abin da yake buƙata, ko wani abu ya toshe masa hanci ko ya toshe masa numfashi. Kai kana can kana, an ce ka kula da mara lafiya, kana can kana chatting, "Hello my love," kina tura heart, ana turo miki heart, ga mara lafiya abu ya faɗo masa kan hanci, biki juya kin kalla ba, yana ta shakar, ko kuma oxygen din ta zare. An ce ke ki kula da oxygen din, sai ta zare, ke kuma kina can kina chatting ko kin yi tafiya ki, har ya samu ya jigata. Ko kuma yana buƙatar numfashi, sai wani abu ya toshe masa hanci, biki gani ba, kina can kina harkokinki, har wa sakamakon haka ya mutu. Duk waɗannan zai iya faruwa cin aiki. Ko kuma a ce a bashi magani, sai a je a bashi ba wanda aka ce a bashi ba, ko ga wanda aka can a bashi, sai a tsallake lokutan da suke da muhimmanci waɗanda za su iya jawo hatsari ga rayuwarsa, ba a bashi ba. Ko kuma a yi masa mummunan mu'amala. Yanzu ko da mai duba mara lafiya a Musulunci ca aka yi, in ka je dubiya kada ka faɗi kalmomin da za su tsorata mara lafiya. Misali, ka zo duba mutum, sai ka ce, "Allah sarki, sannu kaji, Allah ya sawaƙe, kaga Malam Shehu ma da irin wannan ciwon ya mutu, Hajiya Kandama wallahi irin wannan ciwon ya kashe ta." Ka kashe shi kawai, baka sa masa fata ba, ka ce duk an mutu da irin wannan ciwon, shi ma sai ya ji cewa kawai mutuwa zai. To ma akwai alamar ɗan ƙarfin jikin da zai samu da ɗan ƙarfin gwiwa da zai samu, so ake ka zo ka ce, "A ai jiki da sauƙi, a alhamdulillah, ai da alama, a wannan ai kama warke, ai kawai ragewa kawai a sallame ka kawai." To haka kai ma da kake masa jinya, kai ma haka zaka dinga cewa, "Sannu, ya jiki? To masha Allah, to ba shi, ai insha Allah, ai da alamar sauƙi." Ce ina samun sauƙi ko? Ce ƙwarai da gaske. Ko da mutuwa ko zai yi? Ce ƙwarai da gaske. Kwanan nan na yi wata lacca Aminu Kano Hospital ga masu kula da intensive care unit, masu ganin mutum na ƙarshe kafin ya mutu. Daga su sai mala'ikan mutuwa. Ni kai na da aka gayyata lacca, sai da suka tsorata ni, dinga ganin su kamar wasu mala'ikun mutuwa. Suna ta faɗan yadda rai yake fita da yadda suke mu'amala da mutum a rayuwarsa ta ƙarshe, da yadda ake cire rai da irin yanayin cire ran da sauran abubuwa masu ban tsoro. To kun ga duk wanda zai shiga wannan harka sai ya shirya. Dole ya zama yana da ilimi, yana da basira, yana da tausayi, yana kuma da iya mu'amala da mutane, da girmama mutane, da sanin haƙoƙinsu, da rashin bambanta su ko a addininsu ko a launinsu ko a ƙabilarsu. Kai yanzu da kake aikin jinya, ba ruwanka da aƙidar da wani yake da ita, mutuƙar ya zo gabanka.
Ba ruwanka da addinin da yake da shi, ba ruwanka da yarensa, ba ruwanka da jam'iyyarsa. Kawai patient patient ne kawai. Ka tsaya kai masa aiki sosai tsakaninka da Allah. Kaka ce a wannan dama ya kamata a ƙarasa shi, wanda ya kamata a bar shi ya sha wahala, ko ka danna masa ciwo ya ihu, ka ce yawwa, ka ce yawwa, ko ka masa allura ta rashin tausayi. To duk waɗannan abubuwan saboda ka huce fushi, to Allah bai yadda ba. Allah bai yadda ka saka addininka a wajen mu'amala da patient ba, sai dai ka saka addininka wajen kai ka nuna masa kai mutumin arziki ne, amma kakka nuna masa bambancin addini ko bambancin kabila ko bambancin yare ko bambancin jinsi ko bambancin wato siyasa ko wani bambanci da komai kankantarsa, kakka nuna masa a matsayinsa na wanda aka baka ikon ko aka baka haƙƙin kula da shi. Wannan musulunci ya hana. To tunda harkar magani ta fara tun daga shigowa harkar ɗan adam duniya, aka fara rashin lafiya, kuma aka fara neman magani, kuma aka fara jinya. Kun ga ashe tsohuwar sana'a ce. Yadda aka fara cin abinci da noma da kiwo, haka fara harkar kula da lafiya. Domin in dai ɗan adam zai ci, zai sha, kuma zai rashin lafiya. To haka waɗannan abun guda uku sun taho tare. Yaushe ɗan adam ya fara noma? Yaushe ya fara kiwo? Yaushe ya fara rashin lafiya? Yaushe ya fara neman magani? Yaushe aka fara jinyarsa? Sai ka ce tun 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 tuni. Shikenan ka huta, ba date, ba rana, ba lokaci, tun tun tuni. Tun shigowa ɗan adam duniya yake rashin lafiya, yake mutuwa, yake jin yunwa, yake cin abinci. Shi yasa da Allah zai sauke annabi Adam a duniya, me ya ce masa game da aljanna? Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. Saboda a duniya waɗannan abubuwan guda huɗu suna faruwa, amma babu su a aljanna. Allah taju'a fiha, a cikin aljanna ba yunwa, amma a duniya akwai. To tunda akwai yunwa a duniya, me ya kamata a yi maganin yunwa? Abinci. Abinci sai an yi me? Ta hanyar kiwo ko ta hanyar noma. Wala ta'ara, sannan baka tsaraici. Me maganin tsaraici? Sa tufafi. To kun ga tufafi kuma noma ne shi ma, sai an noma audigar, an kada, an saƙa, an yi abin da za a ɗaura ko abin da za a sa. Wa annaka la tazma'u fiha, sannan baka jin kishirwa. Me maganin kishirwa? Ruwa. To kun ga dole sai an nemo ruwa, an inganta ruwa, an ba da ruwa, an kuma sarrafa ruwa, an kuma tura mutane ruwa mai inganci wanda za su sha su yi mu'amala su ta yau da gobe. Wala tadha, sannan baka shan hantsi, baka shan zafin rana. Me maganin zafin rana? Inuwa. Inuwa a ƙarƙashin me ake yin ta? Ƙarƙashin gida ko bishiya ko rumfa. Kaga kana buƙatar ka gina gida, ka gina rumfa domin ka samu kariya daga zafin rana, kuma ka samu inuwa, ka samu hutu. Kaga matsalar gini ta shigo kenan, da matsalar abinci da ruwan sha da sutura da kuma gida muhalli. Waɗannan abubuwan duka, waɗannan aya ta nuna mana dalilin fitowa annabi Adam daga aljanna ya sauka a duniya, to dole sai ya tashi ya nemi waɗannan abubuwan. To saboda haka sai ya zama an fara noma, an fara kiwo, an fara neman magani, an fara jinya, an fara gini. Har kuma ɗan adam kullum basirarsa tana ƙaruwa, sai fannin kowanne ya zama ya ware kansa. Hake ganin wannan fannin yana da mahimmanci, ya kamata a sama masa littattafai, a sama masa ƙwararru, a yi rubuce-rubuce. Saboda haka sai kawai ƙasashe, kowace ƙasa sai ta ɗauka. Shi yasa duk duniya, duk inda ka shiga a duniya, sai ka tarar da masu aikin jinya da kowane irin suna ku aka kira su, saboda babu ƙasar da ba a rashin lafiya. In ku ana rashin lafiya, to dole sai shi yasa ma za ku ga hukunce-hukuncen shari'a musulunci take shafar masu aikin jinya hatta zuwa sallar juma'a. Mutum ne gashi yana cikin halin kakanikayi, kuma aka ce kai ka kula da shi, duk minti ɗaya ko duk awa ɗaya ka bashi kaza. Aka kira sallar juma'a, aka ce an ɗauke maka juma'ar saboda ka ci gaba da shi. Cikin mutum 12 da ba sa zuwa sallar juma'a saboda larura, akwai marid, akwai mumarrid. Marid mara lafiya, mumarrid kuma mai kula da shi. So idan ya zama cewa in ka tafi masallaci kafin ka dawo ya shaƙe, to sai aka ce kai ma an ɗauke maka sallar juma'a kamar da aka ɗauke masa, saboda ka me? Ka tsaya ka kula da shi. Kuma ko da sallah za ka tafi, in dai mara lafiyanka yana buƙatan kula ta gaggawa, to sai dai a dinga canjin aiki, wani ya tsaya, wani ya je ya sallah, wani ya dawo, wani ka ku tafi sallah gaba ɗaya kuwa marasa lafiya. In kuka tafi sallah gaba ɗaya kuka bar su, ta iya yiwa wani rashin lafiyansa a daidai lokacin da ba kwanan ɗin abu zai iya rikicewa. Mun san kuma dole sai ana duba, wata ruwa zai iya karkacewa ya dinga shiga wani guri, Ko kuma na'urar da aka sa masa ta zame, ko ya motsi ta cire, ko wani abu ya faru, wanda dama amfanin ku ku tsaya ku tabbatar cewa ya sha magani akan lokaci, an allura aka ce a masa an masa, in canji ya kamata a yi masa, in duba shi ya kamata in gyara masa kwanciya za a yi, in kaza za a yi, ya zama kuna kusa. To motsinku da barinku gurin zai iya haifar da matsala wanda zai iya kawo salwantar rai ko kuma ƙara caɓewar jiki da ƙaruwar rashin lafiya. To saboda haka sai ya zama malamai sun saka wannan a ciki. Sannan za mu ga a cikin ƙa'idodi na addinin Musulunci da ya shimfiɗa, babban manufa ta addinin Musulunci shine ya tsare wa ɗan adam abu biyar. Duk wata doka da kuka ga Allah ya sa a cikin Alkur'ani ko a hadisi, ko ka santa ko baka santa ba, in dai ka san abu biyar ɗin nan, zaka ga tana taimakawa wajen kare ɗaya daga cikin abubuwan nan ne guda biyar. Na farko, hifzuddin, a tsare mutum addininsa. Da haka duk inda ka ji ana bayani akan aƙida, ibada, sallah, azumi, zakka, haji, duk hifzuddin ne. Babukan nan gabaki ɗaya, su alwala, su tsarki, su ruwa mai tsarki, duk ka sa su a cikin babin hifzuddin. Saboda addini zai maka rana a duniya, zai maka rana a lahira. In ba ka da shi, to ba ka da qualification na ka shiga aljanna. To shi yasa dole a tsaya a yi addini. Ana buƙatar sa a duniya a rayu da shi, kuma ana buƙatar a mutu da shi, kuma ana buƙatar a tashi da shi, domin da shi Allah zai yi hisabi. Duk waɗannan ayyukan da muke yin, an mun mutu sun daina aiki. Kawai abin da za a tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To in baka da waɗannan, to da ka shiga uku, ka ƙara uku ma, ka ƙara wata uku ma. Allah ya tsare mu. Na biyu, hifzun nafs, kiyaye rai, kariya ga rayuka, kada rai isalwanta, kada rayuwar mutum ta salwanta. Daga cikin manufofin addinin Musulunci, baya son a salwantar da rai. In dai ba shari'a ba ce da kanta ta yi wa mutum hukunci na aje a kashe shi ta hanyar shari'a, saboda ya kashe a kashe shi, ko ya yi abin da za a kashe shi, in ba wannan ba, babu wani mutum da aka ba shi permission kawai je ya kashe wani, babu shi. Bisa Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala taqtulu auladakum wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa athama. So dukkan manufofin addinin Musulunci bayan tsare addini shine tsare rayuka. To duk wasu dokokin ka duba ka ga suna koma ne zuwa ga tsare rayuwa da rayuka. To a ƙarƙashin wannan ne zaka ga hatta ibada da muke yi ta Musulunci, rukunan nan guda biyar, zaka ga wasu in baka da lafiya sai kaga an ɗaga maka kafa. Sallah, mu fara da sallah. Shi tauhidi dama a zuciya yake, da haka ba za a ce komai a kansa ba, tunda ba abu ne mai nauyi da zai dame ka ba. To amma ita sallah, ai akwai salatul marid, akwai salatul musafir, akwai salatul khawf. Cikin salatul marid ɗin nan ka ɗauko cikin littafin Ahalari, ai ya ce sallah ana yin ta a hali nawa? A hali bakwai. Ka tsaya tsaye cak ka yi ta in lafiyar kalau ba tare da ka jingina da komai ba, to ya nuna lafiyar kalau. Idan ba za ka iya tsaye ba sai ka jingina, to ka tashi daga matakin farko ka da mataki biyu. Lafiyar ka za ta iya sa ka sallah tsaye, amma sai ka dan dogara ko ka jingina ko ka riƙe wani abu. To shine mataki na biyu. Mataki na uku, rashin lafiyar ka ta kai ba za ma ka iya a tsayen ba ko ka jinginan, jiri zai ka da kai, to sai ka zauna kai sallah a zaune. Yanzu da can a sallah mun karanta cewa wal qiyamu laha rukunun, ko? Amma yanzu rukunin ya faɗi saboda me? Saboda wanda zai rukunin ba shi da lafiya. Rukunin ya faɗi saboda kai lafiyar ka Allah ya sauƙaƙa maka, rukunin ya faɗi, sai kai a zaune. Amma da lafiyar ka lau kai sallah a zaune ba ta yi ba. Amma tun da ciwo ya sa ba za ka iya a tsaye ba, sawa'un tsayen nan a tsaye ne ko ka tsaye ka jingina, to sai ka zauna kai sallah a zaune. To ita ma a zaunen in ta gagara sai ka ɗan jingina haka kana sallah a jingine. Sai hakan ma ya kai ba zai yiwu ba, sai dai a kwance. To sai aka ce a nan kuma akwai salasat halat. Za ka iya sallah a kwance rigingine haka, kamar yadda ake sa mutum a cikin kabari, fuska kana kallon gabas, Kanka yana kudu, ƙafarka tana arewa, bayanka yana kallon yamma. Sai zama kuma rashin lafiyanka ba haka zaka iya sallan ba, sai ka dawo ɓangaren hagu, kanka yana arewa, ƙafarka tana kudu, fuskarka tana kallon gabas, sannan bayanka yana kallon yamma. Ko ba za ka iya haka ba, sai dai kai rigingine, ƙafafuwanka suna kallon gabas, kanka yana kallon sama, hannayenka kuma suna hagu da dama. A haka za ka iya sallah. To ya mutum zai sallah a wannan yanayin? Kun ga ba ruku'u ya faɗi, sujjada ta faɗi, ɗagowa daga sujjada ta faɗi. Yanzu sujjada ta koma cikin zuciyarka. Ɗan kanka da za ka yi hakan nan daga zaune, Allahu akbar, wai hakan shine ruku'u. In kai haka kuma shine sujjada. Yanzu kaga sujjada bata samu cikakkiya ba, ruku'un bai samu cikakke ba. Amma me yasa Allah ya maka sauƙi? Saboda baka da lafiya. Kun ga hatta addinin da muke yi yayi la'akari cewa wasu ba su da lafiya, don haka sai ya shigo da sallar marid da alwalan marid. Mutumin da likita ya ce ko jami'in lafiya ya ce masa kakka taɓa ruwa, ciwon ka baya son a taɓa ruwa, to shikenan yanzu alwala ta faɗi, sai ka koma me? Sai ka koma taimama. A cikin Izziya ba ya mana magana akan shafa akan karan ɗori ko kuma bandeji ba, cewa idan kafarka ko hannunka aka yi maka aiki, aka rufe da bandeji ko aka yi ma filasta, to in ka zo alwala sai dai kai haka kawai da ruwa, sai ka shafa a kai, shikenan. Yanzu wanke hannun da zaka ya faɗi, shafa wannan ita ce a bakacin wankewar. Saboda me? Saboda baka da lafiya. Allah ya tausaya maka hatta a cikin addini, ya sauƙaƙa maka saboda baka da lafiya. To haka nan aka tashi kuma aka ce lafiyar kalau, amma kuma an gaya maka in ka zuba ruwa a jikinka zaka kamu da rashin lafiya. Shine hudusu maradin aw ziyadatuhu aw ta'akhkhuru bur'ihi. Wanda suka karanta Izziya ko Risala za su ga suna cewa an ɗauke maka amfani da ruwa idan ka san amfani da ruwan zai haifar maka da ciwo. Yanzu lafiyar kalau, amma da ka taɓa ruwa sai kawai ka kama zazzaɓi ko ka kama mura, to yanzu an sauke maka alwala, sai kai taimama. Ko kuma baka da lafiyan, saka ruwan a jikinka zai iya ƙara ciwo, maimakon ka warke a kwana 2, in ka sa ruwa sai ka yi sati. To saboda shari'a sai ta tausasa maka, kada ka yi amfani da ruwa. Ko kuma ta'akhur bur'ihi au ziyadati, ko kuma ciwon ne zai karu, ko kuma jinkirin warkewa, ko kuma zai faru, duk sai aka ce to an sauƙaƙe maka ka bar alwala kai amfani kai taimama. Ko kuma ya zama sai ya zama ƙuna ce ma, wanda ba duk jikin mutum ya ƙone, wanda ko ba ma maganar wanka, kuma ga janaba ta same shi. Wata rana wasu sahabbai sun wani fatawa, ya samu janaba kuma ga rauni a jikinsa, sai ya tambaye su, yaya kuke gani, ina da janaba, sannan kuma gashi lokacin sallah yayi, kuma gashi ina da ciwo, an ji min rauni, duk jikina rauni. Sai wani yawa fatawa ya ce la budda minal gusli, wallahi ko mutuwa za ka yi sai kai wanka. Sai ya je wanka ko sai ya mutu. Aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ya ce qataluhu qatalahumullah, ala su'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul ayyi su'al. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sun kashe shi. Saboda me? Bai kamata ka wa mutum fatawa a cikin wannan yanayi ba, sai kai masa fatawa yadda zai fita lafiya. To kun ga a nan sallah kenan, rashin lafiya ya shiga cikin alwala, ya shiga temama, ya shiga ruwan, ya shiga sallar, duk kuma saboda jinyar mara lafiya Allah ta'ala sauƙaƙa. Mu ɗauko me yake bin wannan? Shine azumi. Dama wannan ƙarar Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Allah ya sarraha cewa in baka da lafiya to ya sauƙaƙa maka wajen azumi ka sha. Sai aka ce gaskiya rashin lafiyar nan naki hajiya, a matsayina na ma'aikaciyar jinya ba zai yi ki azumi ba, ki sauke. Ce yan nan yanzu ina sauke azumi, ki ce a'a, ai akwai aya, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Hajiya dama alaram ya ce ki ga ki jami'an lafiya kuma ga ki alaram, ga ka jami'in lafiya ga ka alarama. To yata na gode, wallahi na ji daɗi. To shikenan. To kin ga a lokacin ka ya sauke azumi saboda ya samu lafiya, kuma Allah ta'ala shi da ya ce ai azumin, shi ya ce a sauke don a sami lafiya. Kun ga Allah ta'ala ya shigar da to ko mu zo aikin mu zakka, wannan dama kuɗi ne, ko a kwance baka ɗibowa ka miƙa. Da haka ita maganar rashin lafiya bai taso a cikin ta ba. Yawa, ko ka danna ka tura mutum ya ji alert, wannan abu ne mai sauƙi. Amma muka ɗauki haji, Wanda shi sai ka je da kanka, to shi ma idan baka da lafiya sai ka tura wani maka. Wata mata su ce, ya Rasulallah, babana hajji ta zama wajibi a kansa, kuma gashi ba zai iya zama akan abin hawa a yi doguwar tafiya da shi ba. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata, hujji an abiki, to ki je ki wa babanki aikin haji. Wato aikin haji in baka da lafiya za ka iya yi ma wani, kuma shi din za a iya zuwa da shi sai a yi masa wani sauƙi. Yanzu kama a cikin dawafi za a iya sa ka a wheelchair a yi dawafi da kai, a sa ka a wheelchair a yi sa'ayi da kai. In an zo jifa sai a ajiye ka, aje a yi maka jifan. In ka jefa naka sai ka ce, to kuma wannan na mara lafiya ta ne, bari in jefa masa. Kuma za ku ga waɗanda suka taɓa zuwa aikin hajji a cikin ku za su ga ana zuwa da ambulance ambulance filin Arfa. Irin waɗanda ba su da lafiya ne, waɗanda ba su da lafiya, to kuma dole su tsayuwa Arfa. To sai a ɗauko mutum daga asibiti a shigo da shi filin Arfa. In rana ta faɗi sai a mai da shi asibitinsa. Yanzu yana cikin wanda suka samu aikin hajji tunda ya zo filin Arfa, saboda ya zo filin Arfa. Akwai wani kissa da na karanta a wata mujalla a ƙasar Saudiya ta wani ma'aikacin nas ne a ƙasar Indonesia. Su da yake suna da yawa, to in za ka zo haji sai ka fara ajiyar gata, ka shekara 10 kana ajiyar gata ko shekara 5, saboda yawan masu zuwa ba a iya ɗaukar duka alhazan mutane. Akwai jihar da take da mutum sama da miliyan 100, sun kai wajen miliyan 300 da wani abu. To kaga in aka ce su kaɗai aka ce su zo haji, tunda bai fi miliyan 5 ba ake zuwa haji, wannan shekara ma mutum miliyan 2 ne. To su kaɗai aka ce su kawo mutum miliyan 10 za su kawo. To saboda haka haji sai an ɗau ƙuri'a, sai an yi training, sai an sha wahala ake zuwa haji, tari ake yi. To sai zama wani ma'aikacin lafiya yana tarin kuɗinsa zai je aikin haji. To in ka gama tarin kuɗinka aka yi ƙuri'a ka ci, sai a yi maka test a ce ana maka congratulation, ka ci nasara, da kai za ta haji wannan shekara. So haka sai ka je ka shiga makarantar kuma koyan aikin haji. Ka je kai asarar kuɗinka, ka je ba a maka, ba koya maka yadda ake haji ba. Su ba bita ake ba, makaranta za ka shiga sosai, a zaunar da kai a aji a maka bayanin haji sosai ka fahimta da kyau. Shi yasa za ku ga a nitse suke aikin haji, ba za ka gansu suna hayaniya ba, a nitse, saboda an karantar da kai komai. Guri ne ladabi, ba kokawa, ba faɗa, ko bige ɗan Indonesia kai ba zai rama ba. An musu wannan training din. To shi ya gama tarinsa. Akwai wata mata da yake aiki a asibitin da yake, to tana karɓan magani tana biya. Sai ran nan sai ya ganta kawai ta tattaro 'ya'yanta tana kuka za ta bar asibitin. Sai ya tare ta hanya ce lafiya? Shi kuma gashi an masa test cewa zai je haji wannan shekarar, kuɗinsa sun cika kuma ya ci jaraba, yana murna. Kuma sai gamu da wani mara lafiya. Me yasa? Ta ce wallahi kuɗinmu ne, bil ɗinmu ne ya ƙare, kuma gashi ba mu warke ba, kuma gashi za a sallame mu. Tana kuka tana inna lillahi raji'una. Sai ce to yanzu ko in haƙura da zuwa aikin hajjin nan ne kawai in tura kuɗin nan cikin bil ɗin matan nan. Kun ji fa imani. Za ki iya wannan? Za ka iya wannan? Bari ku ji abin da ya faru na ban mamaki. Ai ba nan kissar ta kare ba. Sai ya shiru, matan nan tana ta kuka har ta kusa zuwa bakin gate, sai ya bata hannu ce tsaya, kawai ya yanke shawara tsaya. Sai ce dawo, sai ce mu je. Ina bil ɗinsa? Aka nuna kuɗinsu ya ƙare. Sai ya ce shi zai ba da kuɗi. Kuɗi da kuɗi mai zaka ba kana ka ce kuɗin ta zai tafi haji ya fasa, zai yi waya yanzu a ba wani a da masa da kuɗinsa a sa a bil ɗin wannan matan, a sa akawun ɗinta. Kenan kai ka yanke shawara kuwa, ka yi shawara da mutane, ce shi kawai dai yana ga kawai ya yanke haka, kuɗinsa ne ba wani abu. Shikenan ya waya aka ce to dama mutane suna kan layi suna ta jira, tunda ka ce kai baka so za a ba wani, kuma fa ka tuna sai wajen shekaru kuma wani lokaci. Ci ba komai. Yana nan ba a fi sati ba, akwai wani dattijo mai arziki ba shi da lafiya, yana zuwa wannan asibitin. Shi kuma dattijo mai arziki irin masu rigiman nan, Sai ya ce shi bai da lafiya kuma sai ya je haji a haka. Sai yake cewa 'ya'yansa shi fa zai je haji. Suka ce, "Baba, ga ka baka da lafiya, ga shekaru." Ya ce, "To sai me? Ba sai ku san yadda za ku yi da ni ba, ko goya ni ne wani ku tafi ku dinga goya ni?" Suka ce, "Abu ba za mu iya ba, sai ana kula da lafiya." Ka ce, "To ku je ku nemo jami'in lafiya," tunda su masu kuɗi ba sa shiga wancan layin, kawai komai tsada private za su je su biya su je su tafi. Sai suka zo asibiti suka ce da Allah suna son a ba su jami'in lafiya zai rafka mahaifinsu zuwa aikin haji. To dama ana ta maganarsa, ana ta maganarsa, sai kawai kowa ya ce ai kawai wannan Ustaz din. Suka zo da shi wajen mahaifinsa, ya ce za a biya maka haji, za ka raka na aikin haji, ba ma haji na hukuma ba, haji na VIP. Don ka kula da ni, sannan kuma zan biya ka kuɗin aikin da za ka yi min a can na kula da ni. Riba nawa? Zai haji kuma za a biya shi kuɗin aikinsa na wani estacol ake kiransa kome estacol, za a biya shi estacol. Sai kawai sai suna fagana kawai a gaban tsohon kawai sai ga haka kawai sai kuka. Sai lafiya? Yaran suka tambaya da lafiya ko ba za ka bane? Ya ce a, ya ce wato Allah ne ya nuna min shi Allah ne, Allah ne ya nuna min shi Allah ne. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da ya faru. Ashe Allah ya kira ni wannan shekarar, sai ya sa ma wannan dattijan cewa shi kuma sai ya je haji, kuma ku kuka ce lalle sai da jami'in lafiya, kuma aka ce ni ne jami'in lafiya da zan raka shi, kuma gashi zan yi hajin tare da na ba da kuɗin tawa kujerar hajin ga wata mara lafiya, sannan kuma gashi za a bani estacol. Da tsohon na ya ji haka sai ce wancan kuɗin ma za a da maka da su, ni zan ɗauki nauyinta. To kun ga sadaukarwa da yin aiki don Allah. Irin wannan abin biyu na ci, kuma wannan a jarida na karanta, wata jarida da ake buga ana rarraba ta a harami da Larabci, a nan suka rubuta wannan kisa, a nan na karanta. Shi kuma na biyun, shi wanda abin ya faru a kansa ne, da ya ji na wani program a rediyo bugo yake ce, "Mala, wallahi misalin da ka baya sai na ji kamar da ni kake, sai dai bambancin kawai labarin." Wani ne yake da dan uwa, sai ya ce masa, "To kaga baka da gida, in biya maka haji ko in sai maka gida?" Ya yi shiru. To yanzu ina fama da haya. Sai ya ce bari ya je ya shawara da matarsa. Shi wanda abin ya faru yake gaya mana kansa, ya ce bari in je shawara da matata. Sai ya samu matarsa ya ce yana ta murna, ta ce, ya ce wallahi dan uwana ne ya bani zaɓi cewa ya ga muna ta fama da haya, ya sai min gida ko ya biya min haji. Sai mata ta ce ya biya maka haji, ka je ka cewa Allah baka da gida. Saboda haka ya zo ya ce a biya masa hajji. To shikenan, ka zaɓi haji? Ya ce ya zaɓi haji. Shikenan aka biya masa, aka yi passport, aka yi komai, aka yi visa, ya tafi. Ya je tun a ɗawa fulƙudumi, in ya zagayo zagayo sai ce Allah ba da gida. Abun mamaki, ashe sun yi taɓa yin aiki a wani kamfani, ya taɓa yin aiki, ya yi direba a wani kamfani. Lokacin yana jan shi daraktan kamfanin yake ja, kawai malai suka kicibis da shi. Yana gama ɗawafi sai suka kicibis da shi. A wane ƙananan ce Alaji ce a kana ai ni ban ga ce ai tun kasan tun da na gama aikin kamfanin na koma garinmu. Ce na yi ta neman ka, na ji daɗin zaman da muka yi da kai da tukin da kai mun. Ce to na gode, na gode. Sai ce to gaga hotel ɗin da nake ciki can, da Allah in an gama ka same ni, ga lambar ɗaki na. Yace to. Shi kuma ya manta kawai, ci gaba da harkokinsa, ya manta da wannan magana da suka yi da wancan. Sai Allah ya sake haɗa su. Ce ban ganka ba. Ce Alhaji wallahi manta ne. Ce to Ai dama so nake in baka gudunmuwa. Yanzu me damuwar ka? Yace ni damuwa ta kawai gida. Yace kamar na nawa? Yace na abin da Allah ya sauke. Sai ce to zan tura maka miliyan 10, a ji a samu dan wani a dan fara amfani da shi haka. Kuma ya ɗauko wani dumi na riyalai ya ƙara masa, ya ce wannan kuma a ƙara guziri. Akwai sai bugowa matarsa, hajiya Allah muke albarka. Haka ake son mace mai imani. Me ya faru? Ta ce ai matsalar gida ta ware, kin ji an yi gida kuma an yi haji, kuma za a zo miki da guziri. To ita rayuwa, wannan masu jinya da marasa lafiya da kake mu'amala da su baka san su waye ba. Wani waliyin Allah ne, in ya ce kai yaro Allah ya maka albarka, wallahi kin gama, ka gama. Wani kuma za ku haɗu da shi a gaba, wataran wani abu zai iya tasowa, sai ya ce ah wannan ai nas ɗina ne, ya ka kai aka yi, ai na tuna ka zo mana, to me ake ciki? Sai kaga kawai bayani ya canza. Duk waɗannan sai ka yi ikhlasi, ba wai su kake nema ba, a'a, amma in kai mu'amala mai kyau Allah tun a duniya zai maka sakamako ba kafin ka je lahira. Yasa na ce muku ka so aikinka, ka inganta aikinka, ka nemi aljanna da aikinka.
Kusan 50 maka.
To saboda haka zan ba ku misali ƙwaya ɗaya sai in rufe. Akwai wata mata da ake kiranta Rubayu bintu Mu'awwis, ma'aikaciyar jinya ce. Annabi alaihi salatu wasalam duk sanda zai fita yaƙi sai an fita da ita. Duk waɗanda aka ji musu rauni ko suka gaza a hanya, su suke ban ruwa, su suke aikin jinya. Wannan yasa Malam Ibn Hazamin al-Andalusi yake cewa a ƙa'ida ta aikin jinya kamata a ce maza su suke kula da maza, mata suke kula da mata. Ice amma idan akwai larura, mace tana iya yi wa namiji ta kula da shi, ko namiji ya kula da mace in akwai larura. Sai kawo wannan kisa cewa Rubayi bintu Mu'awwis mace ce, kuma waɗanda suke fita yaƙin nan maza ne, su ake jima rauni, su ake jima ciwo. Amma Annabi alaihi salatu wasalam saboda babu isassun ƙwararrun ma'aikatan jinya, ya ba ta dama, ya ba ta lasisi, take fita take aikin jinya a filin daga. Duk wanda aka je masa rauni za ta zo ta buɗe ciwon. Kuma da kun san sai dai a dandaka toka a sa, ko a sa gishiri a ciwon, kuma a ɗauko basilla a kama a ɗinki. Ba wani abin da za a sa maka da zai kashe maka gurin, kawai sai dai ka cije yadda ake yi mana sakiya. Ka san da an baka da lafiya sai maimakon a yi asibiti da kai sai a tafi da kai makera. A makera za a yi maka, za a yi ma magani, a sa ƙarfe a wuta ya jajajir, a yi haka da shi a cikin ƙasa, a juya shi, a juya shi, sai ya koma baki, sai a danna mutum a riƙe shi da ƙarfi, sai a ɗauko wannan ƙarfen sai a danna a kai. Lalas ko kuma sakiya, ko shi ne sakiya ko lalas. To fa an yi zamanin da haka ake ba mutum magani. Ko a je a maka balli-balli. Akwai wanda aka taɓa balli-balli a nan? Ba ku san balli-balli ba? Wanda ya san balli-balli ya ɗaga hannu mana, ko a maza ko a mata. Yawa, me balli-balli? Eh? Me ya ce? Ya ke balli-balli? Eh. Wani guri ya kume ko kaza ko kaza, sai a zo daidai gurin sai a tsatsaga sai jinin ya fito.
A ba a kawai to amma balle balle shi a wajen da maka ake.
Eh.
Shi balle balle ake shi, shi kuma wancan ƙaho ne.
Wa wancan ƙaho ne, shi balle balle a ƙirji ake yin sa ko? To kaji ana yin sa ne a ƙirji ko a ɓangaren dama ko a ɓangaren hagu ko a tsakiya. Shine balle balle. A sa aska a tsatsaga tsaga jini ya fito.
Shi kuma wancan ƙaho ne wanda za a je inda yake ciwon, sai a tsatsaga, a tsatsaga, a kafa ƙaho, mutum ya sa iya ƙarfinsa ya zuƙo. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na son sakiya. Tsohon magani ne, amma yanzu ilimi ya zo, yanzu an daina sakiya, ko da ke yanzu ana yi ko. Sau da haka ƙarshe nasiha da zan muku, aikinku yana da babi a cikin musulunci. Ko musulunci ya yi accepting ɗin jami'in lafiya da likita da mai kula da lafiya da mai ba da magani, amma duka uku na su zama ƙwararru a fanninsu, kuma su sa tsoron Allah, su sa halaye mai kyau, su yi don Allah, su inganta aikin, kuma su nemi aljanna da shi. Muna fata kuma Allah Ta'ala ya ba ku nasara. Wanda suka gama, Allah ya musu albarka. Wanda suke ciki kuma, Allah ya sa su ƙarasa da nasara. Allah kuma ya albarkaci karatun da ake yi, ya albarkaci ilimin da ake yi, ya sa albarka a ciki, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Dan da ba dan ba yadda za a daina ciwo ba, sai in ce kada Allah kawo rana aikinku. To amma ai wai wasu ne jami'an kashe gobara ne suka je wa Sarkin Musulmi Abubakar, Allah ya ji kansa, suka zo suka ce mu ma'aikatan kashe gobara ne. Ya ce to kada Allah shi kawo mana rana aikinku. To ba sai gobara ta tashi za a yi aikinku ba? To yanzu kowa ya samu lafiya, ina ranar likita da jami'in lafiya? To amma ba zai yiwu ba, saboda Allah bai kaddara a daina rashin lafiya ba, Allah bai kaddara a daina laifi ba. So abin da zan ƙara samu wancan, bayan na ce muku musulunci yana tsare addini da rayuka, to na ukun shine yana tsare dukiya, na huɗu shine yana tsare mutuncin mutane, sannan kuma na biyar yana tsare hankulansu. Su ne ban ƙarasa muku ba, ku ci an tsaya a iya uku. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah albarkaci wannan jiha tamu ta Kano, wannan makaranta da sauran makarantu da suke haifar da ko suke yaye ɗalibai. Allah ya sa makarantun su ƙara inganci, Allah ya ƙara malaman haƙuri, Allah ya sa gwamnati ta ƙara zuba kayan aiki, ta ƙara kula da irin waɗannan gurare masu mahimmanci. Allah kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, mai wannan tambaya tana tambaya ne akan za su iya yin sallah da uniform ɗinsu ba tare da sun ɗaura wani abu a kai ba?
Ya uniform ɗin yake? Wannan kafi zirin? To ai shi wannan bai yi tsawo da yawa ba gaskiya, hannu yana fitowa. Da kun sai dai kuma na ga wasu dogon hannu ne hannan. Na? Dogon hannu ne hannan.
Amma ai riga tana in ba ta maka jiki ba.
To.
Suna mammatsa uniform ko ba doka ce.
So abinda ake cewa shine wata uniform ana son ku yi shi da ɗan faɗi da ɗan yalwa, sai ku yi shi ya tsuke muku jiki har yana bayyanar da surar jikinku. To kuma za ka je gaban Allah, bai kamata ka je a haka ba. So wacce ta san cewa hijabinta ba isasshe ba ne, sannan kuma kayanta ta tsuke su suna bin jikinta, maimakon su kwaba sai suka yi rafi. Ka gani? Shi kuma rufewa aka ce ai ba ce aka yi a nannaɗe ba. Son kika nannaɗe duk za a ga surori da jikinki ya bayyana. To a lokacin kika yi sallah kina cikin problem. In haka sai ki nemi hijabi irin na hajiyan nan, ga ta nan ta farkon nan, sai ki sa a jaka. In ga wannan shine har ƙasa, sai ki sa a jaka. In kin zo in za a yi sallah sai ki sa ki sallah da shi. In an gama sai ki mai jaka. In kuma ana ba da dama a ɗan ƙara masa tsawo, darakta, ana ba dama a ƙara masa tsawo? Eh? Ok, na gane. To darakta ya ce za a iya riga isasshiya, amma wai saboda kada ya kwaso cuta ko ana gwaji a kaza kaza, ana chemical da sauran abubuwa haka da sauransu. To watakila wannan uzuri ne. To amma dai ki zama dai cewa za ki sallah, ai mai ahalar ya ce wal mar'atu kulluha auratun illa wajahaha wa kaffaiha.
In za ki sallah, ki rufe dukkan jikinki, tafin hannunki kawai da shatin fuskar ki ake so ya fito waje, saboda ɗora hannun a ƙasa da kuma yin sujjada da goshi. Saboda haka kowace ta duba ta gana ta, in ya cika sallah shikenan, bai cika ba ki dinga tahowa da naki ki sa a jaka, ki zo masallaci ki sa in kin yi sallah. Dan wasu masallatan ma ana ganin hijabi a rarrate, ana ajiye hijabi zungurere mai kaiwa har ƙasa, ana rataya shi a masallaci saboda a yi cikakkiyar sallah. To Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan tana tambaya ne akan muna aikin da yake sa ka taɓa jikin wanda ba muharramin ka ba, menene hukuncin haka?
So da kin lura da hadisin da na karanto na Rubayyu binti Mu'awwiz a cikin harkan jinya, malamai kun san ba abin da suka bari a musulunci. Suka ce asali kamata ya gwamnati ta wadata mu da majinyata masu aikin jinya maza da yawa, mata da yawa. In an zo posting kuma, hatta a cikin ɗakunan jinya a ce na mata daban, na maza daban. Hakan an zo department ɗin ma a ce ajin maza daban, na mata daban. Haka aka fi so. To amma watakila ba a da capacity ko yalwa ko kuma kishin musuluncin da za a iya yin haka. To kun ga sai a amfani da abin da ya samu. Idan malamai suka ce aka tura ka a jami'in jinya ka je ka kula da mace ba ta da lafiya, ko za ka yi mata allura, ko ciwo ne, ko waye ko waye ko waye da sauransu. Don na yi wannan lacca Aminu Kano tsakanin masu kula da ɓangaren gani, sai ka ga ƙwararren likita gani kuma namiji ne, kuma yana ta'amuli da al'auran mata. Na ce, to me yasa ku kuka kware a fannin mata, me kun ku shiga fannin maza ku kware? Suka ce matan ne ba sa kwarewa a nan sosai. Shi wannan fannin yana buƙatar karatu mai zurfi da daɗewa ana karatu. To wata ko ba ta samun support daga babanta, wata ko ba ta samu daga mijinta. Da an yi aure, an yi ciki, an haihu, wannan karatun ya tsaya. Don ba za a zo mana nan da jariri a goye kuma ana zana jarabawa mai wahala da hadda da haddacewa. So ake duk abin da zaki rubuta kin haddace shi da ka. To kin ga kuma ga jariri yana kuka, ga miji yana son a yi masa abinci, ga yaro a goye, kun ga dole a haƙura. In kuma an ce bari a bari sai an gama karatun kam a yi aure, to kuma an kai 30 da wani abu, in kika fito kuma sai kowa dinga jin tsoron ki, likita ce fa, Allah Allah ka aure ta, albashinta ma ya fi naka kauri. Sai ka ganin kuma an samu matsala. Ga mace ta gama karatu na cewa da Allah mala mu addu'a, har yanzu ba wanda ya fito. Kowa yana tsoronta, ana ga tana da ilimi da yawa, tana ɗaukan albashi da yawa, tana aiki. To ba ƙaramin wanda zai aure ta kuma shi yana tsoro. Sannan kuma ta aure da wuri, tace za ta hada da karatu da kuma ta samu goyon baya. Shi yasa ni akwai wanda na musu fatawa ma akan wannan, nace su family planning, saboda tana gane karatun, shi kuma mijin ya iya ubanta ya ce lalle sai ta yi aure, kuma gashi ana son ai karatu. Sai na ba mijin shawara, za ku iya yin family in dai har ana buƙatar karatu. Kuma tunda ta haihu ɗaya ba ta ƙara haihuwa ba sai ta gama karatu. Suka dakata. Kuma da malamai sun yarda, in kin yarda miji ya yarda ku dakatar saboda wata matsala, ko ta tafiya, ko ta karatu, ko ta ilimi, ko ta rashin lafiya, ko ta jinya. Sun kawo dalilai guda tara.
Ba ta holewa kawai.
A ba ta holewa ba, ba ta da kin yaya ba. Akwai dalili na tafiye-tafiye, akwai dalili na rashin lafiya, akwai dalili na karatu, akwai dalili na aiki. Sun kawo dalilai guda tara a cikin littafin na Tanzimul Nasal din, cewa waɗannan duk an yarda da su, ana iya yin family saboda waɗannan dalilan. To kun ga idan aka ɗauka karatun yana da mahimmanci, kuma rashinsa yana cutar da mu, domin rashin matan ne ƙwararru ya sa mazan dole su yi. Yace yanzu malam, mu kanmu ba jin daɗi muke muna kallon al'auran matan ba. To amma mu ne ƙwararru, kuma ciwo ne, dole a yi. Kuma musulunci ya kawo cewa yes, eh, haka ne. Ko da mace ta zo, suka ce a tsaga iya inda yake da ciwon, jikinta duk a rufe, amma sai a buɗe iya inda take da ciwon. Ka a ce kuma nan ne da ciwo, kuma a buɗe sama, a buɗe ƙasa, a buɗe gefe, a buɗe tsakiya, a buɗe ko ina, a buɗe iya gurin ciwon. Haka idan mace ce, ai har a cikin babin taimama da alwala cewa idan ana tafiya da maza da yawa da mace ɗaya, sai Allah ya mata rasuwa a hanya kuma ba maharaminta, malamai suka ce ya halatta a yi mata taimama, sai wani cikin mazan ya mata taimama, sai a binne ta ba tare da an mata wanka ba. Saboda dai a faɗi wannan. Kuma shi za ake cewa mace ta dinga tafiya da maharam saboda irin wannan lauran da za su taso. To kun ga idan ya zama cewa fannin ki ne kuma babu wani namiji ƙwararre, to sai ki abin da taka tsantsan dai, kina yi dai, kina dai dan ba dai haka zuciyarki take son abin sosai ba. Shine.
Mai tambaya na gaba yana tambaya ne akan a harkar lafiya akwai wani abu da ake cewa euthanasia, wato a ƙarasa mara lafiya idan an ga fuskanci cewa cutarsa ba mai warkewa ba ce. Malam, menene hukuncin haka?
Akwai a wannan fatawa da kun bibiyi lecture da na yi Aminu Kano Hospital na masu intensive care unit, a kanta ma aka tashi daga lecture cewa wannan maganan ƙarasa mara lafiya, sun kawo dalilai wajen guda shida da ke sa a tabbatar cewa mutum ba zai dawo ba. Sun yi magana kan mutuwar ƙwaƙwalwa da mutuwar huhu da mutuwar zuciya, da waɗanda suke fara mutuwa da wanda ake samun percentage kaza ya mutu, an tabbatar ba zai dawo ba, yana ta shan wahala, ana ta kashe kuɗi, ana ta magani. To akwai takardu da ake bawa mai jinyan ko a bawa su wakilansa su sa hannu cewa an ya kai wannan ne, ko shi da kansa ma zai iya sa hannu cewa an ya kai wannan lokacin da aka ga yana ta shan wahala kuma kwakwalwarsa ta riga ta mutu gaba ɗaya, ko da huhunsa da zuciyarsa suna aiki, an tabbatar cewa an ƙwaƙwalwa ta riga ta mutu gaba ɗaya, to ba za a dawo ba. To duk waɗannan sun mana bayani. So da haka sai na ce musu to su bari, akwai wata majalisa ta malamai da suke zama a ƙasar Saudiya da ƙasar Masar, Al-Majalisul A'la li Shu'unil Islamiyya da fatawa da majamma na fiqh. To sai muka yi magana da su, sai na tattaro musu fatawoyin, suka buɗe ɗan WhatsApp group haka. Da na tattaro fatawoyin da aka yi, sai na yi musu, na tuttura musu. To cikin fatawoyin da aka yi wannan, su wannan majalisa ta malaman duniya sun kirawo ƙwararru akan wannan fanni, sun musu bayanin abin da ake nufi da ƙarasa mutum. Bayan sun fahimta, tunda ba za ka yi fatawa akan abu da baka fahimta ba, bayan sun fahimta sai suka ce to hali uku ne. Akwai halin da an kai 100%, duk masanan sun haɗu sun yi shawara, consultant, 100% cewa ba zai dawo ba, barinsa haka kawai wahala yake sha. To suka ce a wannan halin ana iya ƙarasa mutum. Akwai kuma inda aka samu 99.9%, wannan ɗan abin ƙwaya ɗaya da rage, ba su yadda a ƙarasa mutum saboda shi ba, in dai ana jin akwai wani hope, domin akwai abin mamaki, mutum zai iya kaiwa wannan yanayin kuma ya taso. Kuma a nan wani likita yake gaya mana, ya ce ya ga abin mamaki, suna aiki a Maiduguri, wani mutum aka yanke masa hukunci, duk dalilan da ke sa mutum ya mutu ya cika su. Likita ya rubuta ya mutu, aka kai shi mortuary, da asuba sai ya tashi. Duk haka har yanzu mutuwa bincike ake a kanta. Ya ga idansa ya kafe, ya ga zuciyarsa ta daina bugawa, ya ga jikin temperature jikinsa ta ya tashi, ya ga mene, duk abubuwan nan ya kwala idansa ya haska fita, duk wani dalilai da ake duba a likitance ya tabbata, ya ce wannan ya mutu. Ko mutumin na asuba na yi kawai sai ya tari, sai aka ji daga mutuwar mutu yana tari. Aka zo aka fito da shi, aka ce likita ka ce ya mutu, ya ce wallahi iya ilimi na kenan, amma na wannan ya nuna kenan akwai ci gaba da research, cewa ƙara research akan abubuwan da suke kashe mutum. To wani ma sai ya faɗi irin wannan, shi ma ce exactly ya faru gare shi, kuma wani ya karanta wani dalili mai kama da haka. Shi yasa kuka ga akwai wani amir a Saudiya, wani yarima, yau shekararsa 10 yana cikin kwama. Babansa ya ƙi yadda abin ne shi saboda an ce masa 99.9% ne aka tabbatar ba zai tashi ba, amma akwai ɗigo ɗaya da ya nuna zai iya tashi. Ya ce to a jira ɗigo ɗayan, akwai ikon Allah a ciki. Kuma yanzu bayan shekara 10 an ce ya fara motsi. Inda a Najeriya yake da tuni an ci gumbarsa, tuni tuni, in ba kabari ne ka gane.
Mutum an kai shi bakin kabari sai masa ba motsa, sai ya ce sai shekara wajen shekara 30 a kai.
Ka gani? So saboda haka suka ce idan an samu ɗan hope kaɗan, ko kuma suka ce hali na uku, su masanan sai suka yi saɓani. Sai wani ƙwararre ya ce kai, an kai 100% ba zai dawo, wani ce a'a, 99.9. To wannan saɓanin ba za a ƙarasa shi ba, dole a jira, saboda wahala ce ta kuɗi wataran, saboda mu asibitocin mu anan in aka kai wani yanayi mafi yawa kai kake ɗaukar nauyin kanka. To sai ka ga abubuwan ya kai duk an tsiyata dangi, ana ta kawo kuɗi suna narkewa. Su da kansu dangin za su ga kai, mutumin nan fa ya kamata ya tafi. To irin wannan yanayin ne na kawo musu fatoyi, wanda kuma insha Allah idan kuna da abin nan Kuna da WhatsApp group ko abin nan, zan iya tura muku waɗannan fatoyi da wannan site ɗin, duk ma abin da ya shafi harkan jinya wanda ake malaman duniya suka amsa, zan iya tuttura muku su da Larabci da Turanci, kowa sai ka karanta ya ga bayanan da suka yi a irin wannan yanayin na jinya da ƙarasa mutum da sauransu. To, za mu magana da Amir, in kuna da WhatsApp group ko kuma abin nan, sai mu tura ta nan sha.
Allah ya saka mana da alheri. Wannan ma tambaya yake akan akwai wani abu da ake cewa nursing ethics, wanda yake umartar su cewa idan malami ya shigo su miƙe tsaye. To malam, menene hukuncin wannan? Menene hukuncin wannan?
Wannan ai al'ada ce da kotu da wajen manyan tarurruka, in manya suka shigo wannan ana tashi. Shi a musulunce ne ba a yin haka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo aka tashi ya ce, "A ni ba na son wannan." Ce wani al'ada ce ta ajamawa, irin mutanen Afirka, mu ne za ka faɗi ko ka tashi. In wani babba yana zaune ka faɗi, kamar da mun je fada muke faɗuwa, ko kuma in ana tsaye ka tashi. Wannan ma baka faɗin ba sai an faɗar da kai. To saboda haka waɗannan abubuwan kace ba za ka yi ba sai ka zama daban. To ni shawara ta, irin waɗannan abubuwa duk inda ka shiga aiki kaga yana ake yi, in dai ba wani abu ne ƙarar ba, bai kamata mutum ya tsaya yana rigima da wannan ba. A tashi a girmama mutum, al'ada ce wannan. Amma in kace aka ce Allah ne ya ce ai, ka ce ba Allah ne ya ce ai ba. In kuma aka samu daman a daina ma za a iya daina, amma a yanayin da ake ciki yanzu ba ka da iko akan wannan, sai ka tashi, ma istighfari za ka yi sai ka yi.
National anthem suna da shi istighfar.
Ai shi ne. Ki ta haɗe. Abin yayi nisa.
Ina jin ciwon ya
Ok.
Wannan kuma yana tambaya ne akan cewa idan ka tabbatar cewa mara lafiya mutuwa zai yi, sai kuma 'yan uwansa suka tambaye ka cewa zai warke, zai warke kuwa, sai ka ce ƙwarai ma kuwa, sai kuma mara lafiyar da ya mutu, sai suka ce ka yi ƙarya, suka kuma kai ka ƙara domin rashin gaya musu gaskiya da kai, to yaya za ka yi?
Ai ma haka ba za ta faru, mutuwa a hannunka take. In ka ce kuma zai mutu ko bai mutu ba fa, shi ma zai su kai ka ƙara. Ai batun zai mutu zai rayu kan ma ka faɗi wannan, ka ce muna iya ƙoƙarinmu ko we try our best, kawai ka tsaya nan, muna iya ƙoƙarinmu, ko kuma ku je ku ci gaba da addu'a. Amma aka ce mutuwa zai yi, ka ce to a hannun Allah take. Zai rayu, ka ce a hannun Allah yake, amma mu muna iya ƙoƙarinmu ne na jami'an lafiya mu ga mun tseratar da shi, amma mutuwa in ta zo ni ma likitan mutuwa zan yi mutuwa ta zo. To kaga wannan ba aikin ka ba ne ka ce zai mutu ko ba zai mutu ba. So da kaka kuskura a sa maka wani lafazi a bakinka wanda za ka faɗa ka zo ka commitment ɗin kanka. Zai mutu, ka ce a hannun Allah mutuwa take, amma dai mu muna iya ƙoƙarin mu ga bai mutum ba insha Allah. Zai rayu, ka ce wannan a hannun Allah yake, mu dai muna iya ƙoƙarin mu ga ya rayu. So ka zama ɗan siyasan magana, ka iya kiyaye lafazinka. In ka zo aka ce yanzu kai kana jami'in lafiya, ka isa ka ce wani zai mutu? A ce zai mutu, ka ce ƙwarai kuwa, sai kuma ya rayu. A hannunka mutuwa take, a hannunka rayuwa take. So ka ku shiga wannan babun. Mutuwa da rayuwa ba aikin ku ba ne, ba rai kuke bayarwa ba, ba lafiya kuke bayarwa ba. Ƙoƙari kuke yi ku ga mutum ya samu lafiya da izinin Allah. To a tsaya a nan. Kuma amma kalmomi na ƙarfafa zuciyar mara lafiya da shi mai jinya, wannan kalma ce mai daɗi. Ku ƙara haƙuri, ku je ku ci gaba da addu'a. Kuma akwai wani abu da na manta, in ka tabbatar mutum musulmi ne sai ka ga alamar ransa zai fita, to ka laƙana masa kalmar shahada. Ba ca za ka iya faɗa sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wallahi Aminu Kano wani yake gaya mana, ya ce wani mutum ya zo zai mutu, idan aka ce masa la ilaha illallah sai haka, in an ce Muhammadu Rasulullah sai haka. Wallahi ya ce mutumin na haka ya mutu. In an ce la ilaha illallah sai ya haka, da sun ce masa Muhammadu Rasulullah sai ya haka. Na'am, ai bai ci komai ba, ya faɗi 100%. Ai kalmar nan guda biyu, da ɗaya ta motsa ɗayan ma ta ruguje, tare suke tafiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba za a karɓi la ilaha illallah ba sai da Muhammadu Rasulullah. Ba za a karɓi Muhammadu Rasulullah ba sai da la ilaha illallah. So in mutum ya rushe rukuni guda, ya rushe rukunan gaba ɗaya. Na ce wannan ko irin musifa ce ta faɗa wannan mutumin, za ka mutu ana ce maka la ilaha illallah sai ya haka, da yake ba zai iya faɗa ba, wai alamar ya yadda yes la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai kuma ya haka la ilaha illallah. Allah ka sa mu cika da imani. Suka ce malam mun ga abin mamaki. Kuma suka ce akwai lokacin da wata kuma gata arniya ce a gefe, ana laƙana musulmin la ilaha illallah, shi bai faɗa ba, ita kawai sai ta kama faɗa. Suka ce sai da ta yi minti 2 tana faɗa kafin ta cika. Shi kuma ya ƙi faɗa, yana ta wash wayo, yana ta yi abin nan, yana ta makyarketar mutuwa, ya kasa faɗa. Ita kuma ga ta a gefe, ba musulma ba ce, ba ma ita ake gaya wa fa, ita kuma kawai sai ta kama faɗa. Da haka shi yasa suka sanar da danginta, to fa ku sani matan nan da za ta mutu. Suka ce su ba ruwansu, ba ruwansu. Suka yi suka yi mata jana'iza. Amma na ce musu wannan dai ta cika, ta cika da kalmar shahada. Kowace irin jana'iza aka yi mata wannan ba zai cutar da ita ba. Su kai ta saka ta akwatu, su yi mata ko me suka yi, ƙona ta za su yi, duk su je su yi. Amma dai wannan kalmar muna ga za ta amfani ta domin ta faɗe ta.
Dala a yi shiru dala.
Sannan akwai ƙari. Wata ran suna gan aka ta faɗa mutum ya ƙi faɗa, su ce bai cika da imani ba. To wani ya yadda a zuciyarsa, ya kasa faɗa da bakinsa ne. In ba wani alama ya nuna na ƙin yadda ba, kamar yanzu wannan da ya haka, an san alama ce ta ƙin yadda. Amma in kana faɗa mutum wani zafin ciwo da raɗaɗi da irin yanayin da yake ciki, yana faɗa a ransa amma ba zai iya furta da bakinsa ba. Abin da ake so kai ka faɗa masa, sai ka bashi minti 1, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai kai shiru, sai ka kuma faɗa, kai ta faɗa har rai ya fita.
Allah ya saka wa malam da alheri. Wannan ce tambaya ta ƙarshe insha Allah da za mu amsa. Wannan yana so a ja hankalin malamanmu ne akan su dinga koyar da ɗalibai kula da sallah da kuma alwalar mara lafiya. Sannan kuma abu na ƙarshe sai masu neman shawarwari akan challenges da mata nasu suke fuskanta wajen neman aurensu. Sai kuma masu neman addu'ar karatu da kuma addu'ar jarabawa. Allah ya saka wa malam da alheri.
A lalle kam ya kamata, musamman dai a yankuna na musulmi ko ba da ba musulmin ba ne, tunda hali ne mai kyau, ya kamata a ce a koya wa jami'an lafiya yadda jinyar mara lafiya take, sallan mara lafiya da sauran abubuwa da suka shafi wannan. Kuma insha Allah akwai wani shiri da muke na samar da ɗan littafi jagoran aikin lafiya,